ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 230 a karatu na littafin Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, littafin al'imam al-Bukhari, Allah maɗaukake masa rahama. A yau za mu yi sharhi akan hadisi na 944 zuwa hadisi na 947 insha Allah. Wato za mu ci gaba daga shafi na 287 kenan. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan miƙewa don gaisuwa, miƙewa tsaye don gaisuwa ga wani ɗan adam. Shine al-Imam Bukhari ya masa babi, babu qiyamir rajuli li akhihi, babin da ke ɗauke da bayani akan miƙewar mutum domin zuwan ɗan uwansa. To hadisin da za mu karanta yana da alaƙa da yaƙin Tabuk. An yi yaƙin Tabuk a shekara ta 9 daga hijiran manzon Allah, a watan Rajab, shekara ta 9, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙin Tabuk, da ya bar Madina a ranar Alhamis. Kafin ya bar Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sanarwa ana buƙatar dukkan musulmai masu hali su fita zuwa ga wannan yaƙi. Shi ne yaƙi na ƙarshe wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi a rayuwarsa. Yaƙin Tabuk ya akhiru gazwatin gazaha Rasulullah. Yaƙi na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne yaƙin Tabuk. Don haka an samu mutane da yawa waɗanda suka tafi wannan yaƙi tare da manzon Allah. Ana cewa sun kai kamar mutum 10,000. Da yake a wannan lokaci babu wani kundi da ake ɗaukan list na mutane waɗanda ke tafiya yaƙi. Amma kamar yadda hadisai suka ba da labari, sahabbai da suka samu tafiya yaƙin Tabuka sun kai mutum 10,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuka ya dawo, ya kasance an samu mutane waɗanda ba su tafi yaƙin ba. Kaga kenan sun yi laifi ga Allah da manzon Allah, saboda an yi umarni ga duk wani mai hali, mai ƙarfi, mai kuzari ya fita zuwa ga wannan yaƙi. To sai ya kasance an samu wasu mutane kamar 80 a garin Madina waɗanda ba su tafi yaƙin ba. A lokacin da manzon Allah ya dawo Madina ya shiga masallaci, waɗannan mutane suka ringa zuwa, kowa yana gaisuwa ga manzon Allah, suna gabatar da uzurinsu. A yi haƙuri, ba ni da lafiya, a yi haƙuri, ga larura.
Faqabila an-nabiyyu zahira halihim. Idan mutum ya taho ya gabatar da uzuri, manzon Allah sai ya karɓa, bai ce masa komi, yana karɓan zahirin al'amarinsa. Wa wakala sara'irahum ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale sirrinsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma cikin mutane 80 ɗin nan sai aka samu wasu mutane guda uku. Su waɗannan mutane guda uku manyan mutane ne babu shakka. Fa innahum sadaqu Rasulallah. A lokacin da suka iso gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗa mar gaskiya. Mutum uku cikin mutane 80 sun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyan al'amarinsu. Daga cikinsu akwai Ka'ab bin Malik al-Khazraji al-Aqabi al-Uhudi. Shi Ka'ab bin Malik shine wanda yake karanta da mu hadisin da za mu karanta a yanzu insha Allah. Ka'ab bin Malik babban mutum ne, an yaƙin Uhudu da shi, kuma yana cikin waɗanda suka yi bai'atul Aqaba ga manzon Allah. Waɗannan yaƙi guda biyu, duk mutumin da ya samu dama halartar su, babu shakka ana ganin yana daga cikin masu falala a tsakanin sahabban manzon Allah. Sannan akwai Muraratu bin Rabi' al-Amri, Muraratu bin Rabi'i al-Amri, akwai Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Waɗannan mutane guda biyu su kuma rajulaini salihain, kowannensu ya halarci yaƙin Badar. Ka san kuma duk mutumin da ya halarci yaƙin Badar, to wannan mutumin yana da wata falala ta musamman a tsakanin sahabban manzon Allah. To kaga manyan mutane ne, Ka'ab bin Malik, Muraratu bin Rabi' da Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Mutane uku ɗin nan su da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowannen su gaskiya ya faɗa mishi, babu wanda ya ƙarya gare shi. Wannan ya taho cikin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, mujallar na biyu, shafi na 597. Al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, ya ce inna Rasulullahi kharaja ila gazwati Tabuka hina tabati simar. A lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Tabuka, lokaci ne da 'ya'yan itatuwa sun nuna, saboda haka manoma suna sha'awar su zauna kusa da gonakinsu. Wa barada dhilal, ga sanyi na inuwa. Wa kharaja fi harrin shadid, shi kuma a lokacin da manzon Allah ya fita zuwa yaƙin ana tsananin zafi, wanda Suratu Tauba ta tabbatar mana da labari a kai. Shi yasa aka ce sa'atul usra, haka Allah ya siffanta sa'atul usra, lokaci ne mai tsanani, allati iftadaha fiha nasu. Ga tafiyar da nisa tsakanin Madina zuwa Tabuk, sannan ga zafi da ake ciki, kuma ga ƙarancin abin hawa. Wa kana Ka'ab bin Malik qad takhallafa. Aka samu waɗannan mutane guda uku ba su samu tafiyar wannan yaƙin ba. Ka'ab bin Malik, ga Muraratu bin Rabi da Hilal bin Umayyata. Waɗannan manyan mutane guda uku ya zamanta suna tsakanin munafikai, don waɗannan mutane 80 gaba ɗayansu munafikai ne, waɗanda suka ƙi tafiya yaƙin Tabuka tare da manzon Allah. Sai aka samu mutane uku mutanen ƙwarai a ciki a tsakaninsu. Wannan ya taho cikin hadisin al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ba da labarin kissa tawila jiddan. Labarin yana da tsawon gaske, amma a nan ya gutsuro mana shi kaɗan. Amma idan ka dubi Aljami'u Sahih, yana Kitabul Magazi, akwai babi musamman wanda al-Imam Bukhari ya yi, shine babu hadisi Ka'ab bin Malik. Haka ma al-Imam Muslim ya kawo hadisin, yana babu hadisi taubati Ka'ab bin Malik wa sahibaihi, shine hadisi na 2769. To a wannan labari a taƙaice, shi Ka'ab bin Malik ya ce hatta ji ito a lokacin da Annabi ya dawo Madina ya shiga masallaci, munafikai na ta zuwa suna gabatar da uzurinsu, abin da ya sa ba su tafi yaƙin Tabuka tare da manzon Allah ba. Annabi ya ce ya ji, ya ƙyale su. Ya ce da na taho ni lokacin da na shigo masallacin, sallamtu, sai na yi sallama.
Yace tabassama tabassumal mughdabi. Lokacin da yayi sallama sai manzon Allah ya murmushi, amma murmushin mai fushi. Kaga ya gwada cewa murmushi iri biyu ne. Akwai murmushin da za a yi maka da ganin fuskar ka san murmushin wato na mai bacin rai ne. Sun makalali, sai ya ce min ta'ala, zo nan, in ji manzon Allah. Faji'tu amshi, sai na taho ina takawa, hatta jalastu baina yadai, sai da na zauna a gaban annabi, sai da na zauna a gaban manzon Allah. Fakultu lahu, sai na ce masa wallahi ma kana li min uzrin ya rasulullah, na rantse da Allah ba ni da wani hanzari. In ji Ka'ab bin Malik, ba ni da wani hanzari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce amma haza faqad sadaqa. Manzon Allah ya ce masahabai kun ga wannan ya faɗi gaskiya. Sai ce faqumtu, tashi ka tafi, hatta ya qadi Allahu fika, sai Allah ya hukunci game da kai. Dama umarnin Allah ne, tunda an saba umarnin Allah to sai a jira hukuncin Allah. Sauran ba a ce musu komi ba, waɗancan mutane 77. Amma waɗannan mutane uku ɗin ya zama sun faɗa ma annabi gaskiya. To a nan shine Ka'ab bin Malik yake cewa wani hannabiyu an kalamina ayyuhas salasa. Mu uku ɗin nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a sake magana da mu. Kaga sauran waɗancan munafikan ba a yi hukunci a kansu ba. Waɗannan mutane ukun saboda ana jiran hukuncin Allah a kansu, manzo Allah ya ce kar a yi magana da su. Min baini man takhallafa anhu. Ka duba dai mutane 77 ɗin wannan duk ana sallama ana mu'amala da su, amma mutum uku ɗin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina magana da su. Fajtana banan nasu, sai mutane suka ƙaurace mana. Qala tagayyaru lana, al'amura suka canza, rayuwa babu daɗi. Hatta tanakkar li nafsi, ya ce wato sai da rayuwarsa gaba ɗaya ta yi mai ɗaci. Me dalili? Saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratul Tauba aya ta 102, Allah Maɗaukaki ya ce wa akharu na'tarafu amalan salihan wa akharu na'tarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Allah ya ce akwai wasu mutane waɗanda sun garwaya aiki mai kyau da mara kyau, to ana fatan Allah zai yafe musu, amma kaga Allah bai ce ya yafe ba tukuna, to ana jira hatta kamalat 50 laila, sai da aka samu kwana 50 daga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su jira hukuncin Allah. Allah bai saukar da hukunci ba tukuna. Da aka samu kwanaki 50 min hina naha rasulullahi an kalamihi, sai Allah Maɗaukaki ya saukar da wasu ayoyi masu albarka daga aya ta 117 har zuwa aya ta 121. Allah Maɗaukaki ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi, Allah ya yafe ma annabi Muhammad, wal muhajirina, Allah ya yafe ma al muhajirun waɗanda suka yi ƙaura daga Makka suka dawo Madina, wal ansari, Allah ya yafe wa musulman Madina. Suwaye? Alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi annabi Muhammad a lokaci mai wahalan sha'ani, aka tafi yaƙin Tabuka, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhu, baya ga cewar zukatan wani sashi daga cikinsu ya nemi ya karkata saboda ana cikin zafi, ga nisa, ga rashin abin hawa. Ko a yanzu ne aka ce ka tashi daga Madina zuwa Tabuka, aiki ya same ka, bare a zamanin manzon Allah, kuma gashi babu abin hawa, ga zafi. Za ka samu mutum biyar, shida, fiye da haka suna amfani da raƙumi guda. In wannan ya ɗan hau aka je gaba ya sauka, wani ya hau. Da haka aka tafi yaƙin aka dawo. To tukuicinsu daga Allah shine Allah ya gafarta musu. Sun mataba alaihim, Allah ya sake maimaitawa, innahu bihim ra'ufur rahim. To sai Allah ya ce wa alas salasati, mutane uku ɗin nan ma, alladhina khulifu, waɗanda aka ba su a Madina, hatta idza daqat alaihim al-ardu, ga ƙasa ta kuntata gare su, An samu kwana 50 suna cikin damuwa saboda rashin mu'amala da mutane. Bima rahubat, duk da faɗin duniya, duniya ta yi musu kunci. Wa baqat alaihim anfusuhum, rayukansu sun kuntata gare su. Wa zannu Allah malja'a min Allah illa ilai, sun tabbata babu mafaka daga Allah face zuwa ga Allah. Duk ɗan adam da ya ce zai gudu, ba inda zaka tafi. Ɗan adam ba inda zai ɓuya daga Allah. Summa taba alaihim, to Allah ya yafe musu. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Lalle Allah shine mai yawan karɓan tuba, Allah shine mai yawan jinkai. To amma duk da haka sai Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku zama masu kiyaye Allah, ku kasance masu kiyaye Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku riƙa kasancewa tare da masu gaskiya. Bai kamata mutumin banza a same shi, mutumin kirki a same shi a cikin mutanen banza ba. A ce annabi ya tafi yaƙin Tabuka, a Madina babu wanda ya saura sai munafikai, sai a samu mutumin kirki a ciki. Wannan ai bai dace ba. Allah ya ce ku kiyaye Allah, in za ku kasance, ku kasance cikin masu gaskiya. Ma kana li ahli Madinati, ai bai dace ba ga mutanen Madina, wa man haulahum min al-a'rabi, bai dace a samu mutane a cikin garin Madina da waɗanda Larabawa da suke kewaye da Madina, an yi takallafu an rasulillah, a ce manzon Allah zai tafi yaƙi su suna baya, ai bai dace ba, in ji Allah, bai dace ba. A ce maka kamar a yau manzon Allah yana da rai zai tafi yaƙi, kai kana gari, Allah ya ce bai dace ba. Wala yargabu bi anfusihim an nafsihi, bai kamata su kyamatar ma kansu abin da shi manzon Allah ya sha'awar ma kansa ba, bai kamata ba. Zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un, Allah ya ce sannan abin da zai same su a tahiyar kishi in ya same su, wala nasabun, idan gajiya ta same su, wala makhmasatun, idan yunwa ta same su, fi sabilillah, in dai tafiyar ta Allah ce, wala yata'una mawti'an yaghidul kufar, babu inda za su taka wanda zai ɓata ran kafirai, wala yanaluna min aduwwin naila, ba abin da za su yi wato na taɓa kafiri ta wajen yaƙi, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, face ana rubuta musu ladan aikin ƙwarai. Wato duk tafiyar da kai in dai domin Allah ne, da kishi da yunwa da wahala da gajiya, duk lada Allah yake rubuta maka. To don me za ka yi kyamar irin wannan tafiya wanda take cike da albarka? Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, shi Allah bai tauye ladan masu kyautatawa. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira, ba yadda za a yi musulmi ya batar da dukiyarsa kaɗan ko mai yawa saboda Allah. Duk musulmin da ya batar da dukiyarsa domin Allah, kaɗan ce mai yawa ne, wala yaqta'una wadiyan, babu wani kwari da za su ratsa, illa kutiba lahum, face ana ta rubuta musu lada, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun. Lallai ne Allah zai saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata a rayuwa. So waɗannan ayoyin kaga suna nuna maka falalar tafiya yaƙin Tabuka da albarka wanda Allah maɗaukake sa a wannan tafiyar. Don haka yasa duk sahabin da ya tafi yaƙin Tabuka ya dawo, to wannan sahabi ana masa fatan ya samu gafaran Allah. To bayan su ka duba mutane uku ɗin nan, sai gashi Allah ya haɗa da su ya ce ya gafarta musu. To dama manyan mutane ne, babu shakka, Allah ya ƙara musu yarda. Yanzu mu karanta hadisin. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني. الإمام البخاري يتشي عبد الله بن صالح الجهني يكرنت دسو يباس لاباري قال حدثني الليث بن سعيد الفهمي بن سعد الفهمي، ليث بن سعد الفهمي يفعل مسوى حديثي قال حدثني أقيل ابن خالد الأيلي عن ابن شهاب، يا كربو حديث دقا محمد بن مسلم الزهري، شين أكي تشيما ابن شهاب، الله يمس رحمه. قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك، يتي عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك، jikan Ka'ab bin Malik daga cikin mutane uku ɗin nan, jikansa shi ya karanta da wannan hadisi. Anna Abdullah bin Ka'ab, baban shi, wato yaron Ka'ab bin Malik, shi ya ba da labarin wa kana qa'ida Ka'abin min banihi hina amiya.
Shi wannan yaron shi ya zama jagoran baban a lokacin da baban ya makance. Wato shi wannan sahabi kafin ya rasu Allah ya jarabce shi da makanta, ya samu makanta. To yana da yara maza da yawa, akwai Abdullah, akwai Ubaidullah, akwai Abdurrahman, akwai Muhammad, akwai Ma'bad, yaransa maza, shi wannan sahabin. To daga cikin yaran Abdullahi ɗin nan shi ya zama jagoran baban, shi yake jagorantarsa da yake ya makance. To shi wannan yaro Abdullahi bin Ka'ab bin, yaron Ka'ab bin Malik, jagoransa ɗin, shi yake ba da labarin wannan hadisi. Kala ya ce, sami'tu Ka'ab ibn Malikin, na ji Ka'ab bin Malik, ya ji mahaifinsa kenan, yuhaddisu, yana ba da labari, hadisahu, labarinsa, hina takhallafa an rasulillah, a lokacin da ya noƙe ga manzon Allah, a lokacin da ya zauna a baya, ya zauna a garin Madina, bai tafi yaƙin Tabuka ba. An gazwati Tabuk, bai samu tafiya yaƙin Tabuka ba. Fataballahu alaihi, sai Allah ya yafe masa. Sai Allah ya yafe masa, ba shi kadai ba, da sauran mutane biyu din. Ya ce fataballahu alai wa azana rasulullah, kuma manzon Allah ya yi sanarwa bi taubatillahi alaina. Haka ne? Manzon Allah ya yi sanarwa cewa Allah ya yafe mana. Yaushe ne manzon Allah ya yi wannan sanarwa? Hina salla salatal fajr, an yi sallar asuba, bayan an samu kwanaki 50 daga lokacin da manzon Allah ya ce ku jira hukuncin Allah. Kuma annabi ya hana a yi mu'amala da su, ya hana a yi gaisuwa da su, magana da sauransu, sai da aka samu kwanaki 50. Rana ta ƙarshe bayan sallar asuba, sai annabi ya sanar da musulmai waɗannan ayoyi da muka karanta. Fatalaqanin nasu, sai ga mutane suna ta tarbana faujan faujan, wato jama'atan jama'a. Ina aka ce alfauju ana nufin jama'a. Mutane na ta tarbana jama'a jama'a, zuwa ake min ƙungu ƙungu. Yuhannuni, suna taya ni murna, suna taya ni murna bitaubati, saboda tuban da Allah maɗaukake min. Yaquluna, suna cewa litahnika taubatullahi alaika, muna taya ka murnan tubar da Allah maɗaukake maka. Kaga sahabbai sukan taya mutum murna idan alkhairi ya same shi. Hatta da khaltun masjida, sai gashi na shigo masallaci, domin dama an kai masa albishir daga gida ya kamo hanya zai zo masallaci. Yana zuwa masallaci ya ce ina shiga fa'iza bi rasulillah, sai ga manzon Allah, haulahun nasu, mutane na kewaye da shi. Faƙama ilayya Talhatu bin Ubaidillah, sai ga Talhatu bin Ubaidillah ya miƙe zuwa gare ni, ya miƙe tsaye. Duk ana zazzaune tare da manzon Allah, ina shigowa masallaci Talhatu bin Ubaidillah. Talhatu bin Ubaidillah yana cin al'asharatul mubashshara, mutane 10 da aka musu albishir da aljanna, Allah ya kara musu yarda. Talha bin Ubaidillah sai ya miƙe, yana zaune sai ya miƙe, yuharwilu, yana sauri, hatta safahani, har da yayi musafaha da ni, wa hannani, kuma ya taya ni murna. Wanda shine mahallu shahid. Ana tare da manzon Allah a majalisinsa, aka samu wani babban sahabi ya zabura, ya miƙe, ya taho ga Ka'ab bin Malik, ya yi musafaha da shi, ya taya shi murna. Shine sai yake cewa wallahi ma qama ilayya rajulun min almuhajirin, daga cikin almuhajirun babu wani mutum da ya miƙe gairuhu in ba shi ba. Shi kaɗai ne ya miƙe a majalisin manzon Allah, ya miƙe ya taho gare ni, ya yi musafaha da ni, ya taya ni murna. Shine sai Ka'ab bin Malik ya ce la ansaha li Talha, ba zan manta wannan ga Talha ba. Wato Talha ya yi min abin kirkin da ba zan taɓa mantawa ba. Hadisin yana Sahihul Bukhari kamar yadda muka ce, yana babu hadisi Ka'ab bin Malik, shine hadisi na 4156. Yana Sahihu Muslim, babu hadisi taubati Ka'ab bin Malik wa sahibai.
Hadisi na 2769 wanda tamamul hadis ya datse hadisin dan da ya kawo mahallin shahid kawai. Me hadisin yake karantar da mu? Mutum ya miƙe yana zaune, ya miƙe tsaye saboda ya tari wani saboda gaisuwa gare shi. Amma hadisin yadda ya taho a ƙarshe, falamma sallamtu ala rasulillah, ya shigo masallaci, Talha bin Ubaidillah ya zabura, ya taho ya yi musafaha da shi, yana taya shi murna. Ya ce da na shigo sai na yi sallama ga manzon Allah. Qala Rasulullah wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur. Sai manzon Allah ya yi magana, fuskarsa tana kyalli saboda farin ciki. Wato magana da annabi ya masa a wannan karo ba irin wancan bace. Wancan karo a lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuk, mutane suna ta zuwa suna ba da uzurinsu. A lokacin da Ka'ab bin Malik ya taho ya zauna gaban annabi, annabi ya yi masa murmushi, ya ce amma murmushin irin na mai ɓacin rai. Wannan karo kuma da Allah ya saukar da ayoyi ya gafarta waɗannan mutane uku, Ka'ab bin Malik da ya shigo ya ce da ganin fuskar manzon Allah tana ƙyalli, wa wajhuhu min surur, fuskar sa ga nan da ka gani yana cikin farin ciki. Ina zuwa sai manzon Allah ya ce, abshir bi khairi yawmin marra alayka منذ waladatka ummuka. Manzon Allah ya ce albishirinka, in ji manzon Allah, wannan ita ce rana mafi alkhairi gare ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Kuma babu shakka haka ne. Allah ya saukar da aya a cikin Alkur'ani ya gafarta maka. Ai babu ranar da ta fi daɗi irin wannan. Wannan aya za a karanta ta har tashin kiyama, kuma gashi muna karantawa. Shi yasa manzon Allah ya ce masa albishirinka, wannan ita ce rana mafi alkhairi da ta wuce ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Kultu sai na ce, amin indaka ya Rasulallah, amin indika ya Rasulallah, am min indillah. Albishirin nan daga wurinka ne ko daga wurin Allah? Saboda shi Ka'ab bin Malik bai ma san an saukar da ayoyin ba. Shi dai annabi ya ce masa albishirinka. To yana so ya gane albishirin daga wajen annabi ne koko daga Allah. In daga Allah ne to fa aya ce. Sai manzon Allah ya ce la bal min indillahi, wannan albishir ba nawa ba ne, daga Allah ne. Wa kana rasulullahi idza surra istanara wajhuhu hatta ka'annahu qita'atu qamari. Ka'ab bin Malik ya ce shi manzon Allah wanda duk ya san shi, idan ya samu kwanciyar hankali, idan annabi yana cikin farin ciki, to fuskarsa haske take kamar wani yankin wata. Yace duk wanda ya san manzon Allah haka ne. Wa kunna na'rifu zalika minhu, mu mun sani, yana faɗa, ya ce mu sahabbai mun sani. Falamma jalastu baina yadayhi, a lokacin da na zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam saboda farin ciki, qultu sai na ce to ya Rasulallah, inna min taubati, dama na tuba ga Allah, to ga ƙari akan tuba na, an khali min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulillah. Ba dai dukiyan nan ta hana ni zuwa yaƙin Tabuka ba, to dukiyan na ba da sadakanta ga Allah da manzon Allah. Dama dukiyar ce ta hana shi zuwa yaƙi, ya ce to wannan dukiya na ba da sadakanta ga Allah da manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce amsik alayka ba'd malika fa huwa khairul laka, ka riƙe sashin dukiyarka yafi maka. Kaga annabi bai ki karɓan sadakan ba, amma ba duka ba, ka riƙe sashi ka ba da sashi, shi yafi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ba sai la'akari da yanayin rayuwarsa. Ai dukiyar ce ta kawo mar na ƙasa, ta hana shi tafiya yaƙi tare da manzon Allah. Amma kaga sayyidina Abubakar shi da ya ba da sadakar dukiyar shiga Allah gaba ɗaya, manzon Allah bai hana ba, saboda ƙarfin imaninsa ya kai nan. Wato kowa ana la'akari da shi ne yanayinsa. Sai manzon Allah ya ce ka riƙe sashin dukiyar ka ba da sadakan sashi, shi ya fi maka. Shine sai ya ce qultu fa inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Ya Rasulullah, ai ba iyakar dukiyar ba kenan, ai akwai ganimar da na samu a yaƙin Khaybar. Wannan ganima da na samu a yaƙin Khaybar ta ishe ni, amma wannan dukiyar gaba ɗaya na ba da ita. Sai ya ce ya Rasulullah, inna Allah inna ma najjani bis-sidqi.
Shi Allah ya tseratar da ni ne saboda gaskiyar da na faɗa. Sai ce to wa inna min taubati, har yanzu akwai ƙari akan tubana, na yi alƙawari Allah uhaddisa illa sidqan ma baqitu, ba zan sake ba da labari ba sai gaskiya har in mutu. Yace ba zan sake faɗin magana ba face gaskiya ma baqitu, muddin ina da rai, ba zan yi ƙarya ba a rayuwata. Na yi ma Allah alƙawarin nan saboda gaskiya ita ta kuɓutar da ni, kuma in ba dan ya faɗi gaskiya ba da ya halaka, babu shakka. Domin mutane 80 ne wanda ya zo ya yi ƙarya, manzo Allah ya ce saman wa bismillah, bai kulawa da shi, je ka. Amma shi da ya taho sai ya faɗi gaskiya. Shine sai manzon Allah ya ce to amma hadha faqad sadaqa, wannan ya faɗi gaskiya. Saboda su da suke ƙaryan ai manzon Allah ya sani, ya sani. Shine ya ce to tun da kuwa gaskiya ce ta tseratar da ni, to na yi alkawari ba zan yi ƙarya ba matuƙar ina da rai. Shine sai yake ba da labari da yake yana gaya ma yaransa da ɗalibai, fa wallahi na rantse muku da Allah, ma a'lamu ahadan minal muslimin ablahu Allah fi sidqil hadis, ban taɓa sanin ɗan adam wanda Allah ya jarabce shi ta wajen faɗin gaskiya منذ zakartu zalika li rasulillahi ahsana min mabtalani, ban san ɗan adam da Allah ya jarabce shi kamar ni ba. Yace tun da ya faɗi wannan, ma ta'ammattu منذ zakartu zalika li rasulillahi ila yawmi hadha kaziban, ban taɓa yin ƙarya da gangan ba tun da na faɗi haka ga manzon Allah har zuwa yau. Wa inni la'arju an yahfazani Allah fi ma baqitu. Sai ce to ina fata, ina addu'a, ina roƙon Allah ya tsare min harshe har kuma zuwa mutuwa ta kar in yi ƙarya din. Shine cewa anzalallahu ala rasulihi, to Allah ya saukar da ayoyi, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, har dai aka zo wa ala salasati, aka sa mu uku ɗin nan mu ma Allah ya gafarta mana. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Allah bai taɓa min wata ni'ima ba sam sam ba'da an hadani lil Islami, bayan shiryarwar da na samu, shiriya da na samu na karɓi addinin musulunci, babu ni'imar da Allah ya min a'azama fi nafsi min sidiki li rasulillah, ni'imar da tafi girma kamar gaskiyar da na yi wa manzon Allah, wannan ni'ima ce. Allah akuna kazabtuhu, saboda ban yi marƙarya ba, fa ahlika, da na yi ƙaryan nan to da na halaka, kama halaka alladhina kazabu, saboda waɗanda suka yi ma annabi ƙarya duk sun halaka. Me yasa? Saboda Allah ya saukar da aya, ya ce ayar da Allah ya saukar a kansu, sharra ma qala li ahadin, aya ce da take ɗauke da bayani wanda sharri ne ga duk mutumin da Allah ya siffanta shi da wannan. Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratu Tauba aya ta 95, tun ana yaƙin Tabuk kafin ma a dawo Madina, su bu sani ba. Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, in kun koma Madina za su yi ta zuwa suna rantsewa da Allah. Tun ba a dawo Madina ba Allah ya faɗa. To amma shi Ka'ab bin Malik da yake bai tafi yaƙin Tabuk ba, bai sani ba shi ma. Kaga ya tsallaka rijiya da baya, in ji Bahaushe. A yaƙin Tabuk Allah ya riga ya saukar da wannan aya, su ba su ma sani ba. Allah ya ce ma annabi da sahabbai, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, idan kun koma Madina za su zo su yi ta muku rantsuwa, litu'ridu anhum, dan ku kauda kai gare su. Sai Allah ya ce fa'aridu anhum, to ku kauda kai din, in sun rantse ku kauda kai, ku ƙyale su. Me Allah ya ce? Innahum rijisun, Allah ya ce kazamai ne, wa ma'awahum jahannam, makomarsu wutar jahannama ce, jaza'an bima kanu yaksubuna, sakamakon abin da suka aikata. Yahlifuna lakum litarbaw anhum, ai za su muku rantsuwa ne don ku yarda da su. Fa in tarbaw anhum, in kun yarda da su, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, ai shi Allah bai yarda da mutane fasikai ba. Ka gani Ka'ab bin Malik yayi arziki, da ya taho ga manzon Allah sai ya masa gaskiya. Sai manzon Allah ya ce kun ga wannan ya faɗi gaskiya, inda yayi ƙarya to da ya shiga. Allah ya riga ya alƙawari, Duk mutumin da ya rantsuwa ga manzon Allah akan ƙarya, makomarsa wutar jahannama ce. So ana taƙaice, domin labarin yana da tsawo, mun riga mun samu muhallin shahid. Menene hadisin yake karantar da mu? In ka dubi labarin Ka'ab bin Malik ɗin nan, ai a ƙarshe ya ce a lokacin da ya iso majalisin Annabi, faqama ilayya Talhatu bin Ubaidillah, sai ga Talhatu bin Ubaidillah ya miƙe ya zabura zuwa gare ni, yuharwilu, yana sauri. To dama abin da muke so mu ji kenan. Babin da yake karantarwa shine mutum ya miƙe saboda gaida wani. Me matsayinsa a sunnar Manzon Allah? Ka miƙe tsaye saboda za ka gaida wani. Kaga an samu ya tabbata a gaban manzon Allah. Talha bin Ubaidillah ya miƙe a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taho ga Ka'ab bin Malik, ya yi musafaha da shi, ya taya shi murna. Da a ce miƙewa saboda gaida wani laifi ne, babu shakka da manzon Allah ya hana. Wannan shine dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan. Kuma da ka gani a Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim, yana mujallal na 17, shafin 239. Al-Imam Nawawi ya ce fihim istihbabu musafahatil qadimi. Kuma hadisin yana karantar da mu mustahabi ne idan mutum ya iso a yi musafaha da shi. A lokacin da za ka haɗu da wani ɗan uwa musulmi, ya kamata ku yi musafaha, don abin da hadisin ya karantar da mu kenan. Wal qiyamu lahu, ka tashi tsaye idan mutum ya iso, ka tashi tsaye saboda mai ikraman, dan girmamawa. Wal harwalatu ila liqa'ihi, yana gwada cewa abu ne mai kyau idan mutum ya iso, idan ka tashi kama yi sauri, kamar shi yana tahuwa a hankali, kai kuma ka zabura da sauri don ka zo ka yi musafaha da shi. Bashashatan wa farihan, ana son ya zama a lokacin da za ka yi haka ɗin ka sake fuskarka, kana faraha, sannan kana nuna soyayyar ka gare shi. Wannan bai saba ma sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mun samu hujja guda, wannan hujja babu shakka ta inganta, hadisi ne muttafaqun alai. Kuma in ka lura, abin ya auku a ƙarshen rayuwar manzon Allah, saboda yaƙin Tabuk shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi ya yi a rayuwarsa. Da a ce wannan hukunci an goge shi, to da zai kasance ne kafin wannan lokaci, saboda abin da duk ya auku bayan yaƙin Tabuka, malaman fiqihu suna ɗaukan shi a matsayin hukunci na ƙarshe, domin daga dan abin da ya rage wa manzon Allah ba shi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukaki ya karɓi rayuwarsa a bayan hakan ba da daɗewa ba. To sai mu je hadisi na gaba. حدثنا محمد بن عرعرة السامي قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن سعد بن إبراهيم عن أبي أمامة بن سهل بن هنيف. أبو أمامة بن سهل بن هنيف shi kawo labarin nan. Shi kuma wannan labari shi ma yana buƙatar bayani mai ɗan tsawo. Abu ne wanda ya auku a lokacin da aka yaƙin Alkhandak. An yi yaƙin Alkhandak. Wannan yaƙi da aka yi na Alkhandak, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi bayani a kan shi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda aka kawo ayoyi game da yaƙin Tabuk, shi ma yaƙin Alkhandak ya samu ayoyin Alƙur'ani wanda ya taho cikin Suratul Ahzab tun daga aya ta 9. Allah Maɗaukaki ce: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'iman da Allah ya muku. Iz ja'atkum junudun, a lokacin da aka samu rundunoni sun taho Madina. Allah da kansa ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, saboda ni'ima ce babba, ni'ima ce mai girman gaske, kuma tana cikin mu'ujiza ga manzon Allah. Aka samu Larabawa suka haɗa kai, saboda sun ga an yaƙin Badar, yaƙin Uhud, kai ya kamata a yi wani gangami a tafi Madina a murƙushe garin, a gama da Annabi da musuluncin gaba ɗaya. Saboda haka kafirai suka haɗa kai, haɗin kan da ba a taɓa irinsa ba. Ƙuraishawa, Gatafan, Yahudawa, har da Yahudawa suka haɗa kai, Yahudawan Banu Nadir.
Saboda haka aka taho yaƙin Khandak, sun haɗa mutane wanda ya kai sojoji sun kai 10,000 waɗanda suka zo garin Madina, kuma adadin musulmai kab bai wuce mutum 3,000 ba. Musulmai kab ba su wuce 3,000 ba, su kuwa sun kai mutum 10,000. Abin ya auku a watan Shawwal, wanda shine akasari abin da malaman tarihi suke faɗa, domin akwai saɓani da aka samu game da asali lokacin da aka yaƙin Alkhandak. Mafi yawan malaman tarihi sun ce ya auku a watan Shawwal shekara ta 5 daga hijiran manzon Allah. Wanda zaka gani a littafin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallar na 4 shafin 105. Haka nan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a mujallar na 2 shafi na 45. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Aka samu kabilu waɗanda suka haɗa kai da Larabawa har da Yahudawa akan za su taho Madina su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan musulunci gaba ɗaya. Wannan yasa Allah Maɗaukaki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Babban ni'ima ce. Iz ja'atkum junudun, lokacin da rundunoni suka zo garin Madina, fa arsalna alaihim riha, Allah madaukake ce sai muka aiko musu guguwa, wata iska, wa junudan lam tarawha, da wasu rundunonin da ku ba kwa ganin su. Allah ya aiko wata guguwa. Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Wata aya ta 25 cikin suratul Ahzab, Allah madaukake ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar da kafirai da fushin da suka zo da shi, mugun nufin nasu sun koma gida da shi, tunzurin da suka zo da shi da ɓacin rai, sai sun kashe manzon Allah, sai sun gama da musulunci, Allah ya mai da su.
Allah ya ce lam yanalu khairan, ba samu wani alkhairi ba. Shine sai Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya ishi mu'minai game da yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ya kasance mai ƙarfi, Allah ya kasance mabuwayi. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa, waɗannan rundunoni da suka zo garin Madina sun zagaye Madina sai da aka yi sati 3, salasatu asabi, hankalin musulmai a tashe cikin waɗannan satuka guda 3. Kaga mutum 10,000 Allah bai ba su iko shiga Madinan ba, Allah bai ba su iko ba. Sai Allah ya aiko guguwar da ta tarwatsa su, bayan da za a yi ne su zauna, dole kawai kowa ya gudu saboda ƙarfin guguwar da mala'iku waɗanda Allah ya aiko saboda taimakon manzon Allah. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce wa junudan lam tarauha, mun aiko wasu rundunonin da ku ba kwa gani. Wannan guguwa da ta tarwatsa su bayan sun tafi, shine Allah ya saukar da wannan aya ya ce wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya ishi mu'minai game da yaƙi. Ai da Allah ya saukar da wannan sai manzon Allah ya ce to an gama, kaga kenan mu gaba ta kai mu, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce a tunda Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital a yanzu, ya ce to ai mun samu alwashi, mun samu garanti. Shine manzon Allah ya ce al'ana nagzuhum wala yaghzuna, daga yanzu mu ne masu yaƙi ba yaƙan mu za a yi ba, tunda dai mun samu albishir daga Allah. Ya ce nahnu Nasiru ilaihim, don haka yanzu ba wai jira za mu yi mu kare kanmu ba, mu ne masu kai attack. Ka san shi yaƙi kashi biyu ne, ko dai ya zama kana kare kanka ko kuma kai kake kai hari. Manzo Allah ya ce to batun kuma mu zauna jiran kare kai ya wuce, mu ne za mu dinga kai hari. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Magazi, babu gazwatil Khandaq wa hiya al-Ahzab. To kaga kenan Yahudawa sun ci amanar manzon Allah. Me yasa aka ce sun ci amana? Wanda zaka gani a littafan tarihi daban-daban, kamar misali a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafi na 126. Lamma qadima an-nabiyul Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo Madina, manzon Allah yana da hikima. A lokacin da Annabi ya taho Madina ya yi hijira, kaga an samu addinai kashi uku a garin, ga Musulunci, ga Yahudanci, sannan ga bautan kafirci na shirka, bautan gumaka da sauransu. Da Annabi ya shigo garin, zamansa ke da wuya ya kira duk mutan garin, ku zo mu rubuta alkawarin zaman lafiya, saboda babu shakka za a samu matsala. Ina aka ce mabiya addinai sun haɗu a guri, to in ba an rubuta sulhu ba ne, dole za a samu wannan yakan ci sawun wannan. Saboda haka manzon Allah sai ya rubuta alƙawura, yarjejeniya. Yahudawan da ke garin Madina, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa kanu salasa tawa'if hawla al-Madina, Yahudawan kashi uku ne a garin Madina, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, sannan akwai Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta alkawarin zaman lafiya tare da su. To sai ya kasance Banu Quraiza daga cikin waɗannan Yahudawan da aka taho wannan gangami da aka yi na yaƙin Alkhandaq, ya zama suna ciki. Su da aka rubuta alkawarin zaman lafiya da su, ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. An yi wannan rubutu. Abinda ma yake cikin wannan almuqarrar wanda zaka gan shi a Siratu Ibn Hisham, yana mujalla na 3 shafin 706. Abinda ya taho a rubuce lokacin da Annabi ya alkawari, lil Yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum. Yahudawa su yi addininsu, musulmai su yi addininsu, mawalihim wa anfusihim. Waɗanda Yahudawa suke goya ma baya, wannan babu mushkila. Waɗanda musulmai suke goya ma baya, wannan babu mushkila. Illa man zalama nafsahu wa asima. Amma kar a samu wani daga cikin waɗannan ƙabilu da ke garin Madina ya saba alkawari, a waye gari ya taho yana yaƙar musulmai. Idan haka ya faru, fa innahu la yuti'u illa nafsahu, baya hallaka kowa face kansa. Ƙa'idar ita ce duk mutumin da ya saba alkawarin nan, to kenan ya halatta a yaƙe shi, ya halatta a yaƙe shi, saboda haka ya hallaka kansa, Ya halaka iyalansa. Kaga an yi alkawari a rubuce. To sai kasance a ƙarshen watan Zulqa'ida, shekara ta 5 daga hijirar manzon Allah, bayan Allah Maɗaukaki ya tarwatsa waɗannan gangami na kafirai da suka zo Madina da nufin za su hallaka musulunci, shine Ibn Qayyim Jawziya yake ba da labari ya ce wa amma Qurayza fa kanat ashadda al-yahudi adawa li rasulillah fa hasarahum rasulullah. Allah ya turo guguwa ta tarwatsa duk waɗannan kafirai, kowa ya tafi inda ya zo, sai Yahudawan ya zama su kuma ba inda za su je, suna nan gabas da Madina, suka koma gidajensu. Kaga sun san abin da suka yi. Shi kuma manzon Allah tun da ya yi alkawari da su a lokacin da ya zo Madina, ba za a yi, babu wanda zai yaƙi wani, ba za su taimaka a yaƙe shi ba, shi ba zai taimaka a yaƙe su ba. Gayi sun saba alkawari suna ciki. Wato inda an yi nasara ya nuna cewar suna cikin waɗanda za su kashe manzon Allah, tunda sun sa hannu cikin wannan yaƙi. Shine manzon Allah ya ce to babu zama, sun riga sun saba alkawari kuma a rubuce ne, mu tafi inda suke. Aka zo unguwarsu inda suke, ya zamanto sun shiga ainihin ganuwa, suna da wurin ɓuya. Sai da manzon Allah ya musu ƙawanya na kwana 25, hatta jahadahumul hisar, an kewaye su tsawon kwana 25, su suna cikin wannan wurin ɓuya inda ba su sauka. Shine sai manzon Allah ya ba su shawara, ya ce ala tardauna ay yahkuma fikum rajulun minkum, tunda ni ba ku yarda da ni ba, ko kun yarda ku zaɓi wani mutum wanda zai muku hukunci, hukuncin da ya dace da ku, tun daga alkawarin da muka yi da ku a lokacin da nan hijira zuwa garin nan. Kin suka ce lalle mun yadda, mun yadda. Fa zaka ila Sa'ad bin Mu'az, mun yadda Sa'ad bin Mu'az ya mana hukunci. To dama kafin annabi ya hijira ya dawo garin Madina, su waɗannan Yahudawa ya zama suna goyon bayan Larabawan garin Madina ɗin. Banu Ƙuraiza suna goyon bayan Larabawan da ake kiransu Al'ausu. Al'ausu domin annabi da ya taho Madina ya tarar da kabilu manya guda biyu, Al'ausu da Al-Khazraj a garin Madina. Sun daɗe suna yaƙar juna, Al'ausu da Al-Khazraj. To wannan Yahudawan na Banu Ƙuraiza suna marawa Larabawan Al'ausu. Banu Ƙainuka da Banu Nadir su kuma suna marawa Larabawan Al-Khazraj. Saboda haka sai ya zama Yahudawan nan su suke zuga Larabawan suna ta yaƙar juna tsawon shekaru. Saboda haka nan da annabi ya taho garin Madina ya zama kuma Allah ya haɗa kan waɗannan Larabawa duk suka musulunta, da Aus da Al-Ausu ɗin da Al-Khazraj duk sun musulunta. To shine sai annabi ya ce ma waɗannan Yahudawa, ku zaɓi mutumin da zai muku hukunci akan abin da kuka aikata. Abin da kuka aikata, ku zaɓi mutum guda, ba ni zan yi ba. Ku zaɓi mutum guda, wannan mutumin ya faɗi hukuncin abin da ya dace a muku. Ya kasance annabi ya taho garin Madina an yi sulhu a rubuce, ba za ku yaƙe ni ba, zan yaƙe ku, ba za ku taimaka a yaƙe ni ba, sai ga sun saba. Manzo Allah da ya kewaye su kwana 25, sannan sai ya ce to mafi sauƙi gare ku zaɓi mutum wanda zai hukunci. Sai suka ce eh, mun zaɓi Sa'adu bin Mu'az. Sa'adu bin Mu'az shine shugaban ƙabilar Al'ausu kuma sahabin manzon Allah. To abin da ya faru, shi kuma ya samu raunuka, an samu ɗan yamutsi a wannan wato wannan haɗuwar da rundunoni suka yi a garin Madina, ya samu raunuka. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ina son ka yi jinya a masallaci a kusa da gidana, saboda manzon Allah ya samu damar kulawa da shi, saboda yana da daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya ce ina son ka yi jinya a cikin masallaci. To saboda haka Sa'ad bin Mu'az yana cikin masallacin Annabi, to kana fil Madina. Shi kuma annabi ya bar Madina da shi da sahabbai sun taho unguwar waɗannan Yahudawan Banu Quraiza. To sai ga Banu Quraiza suna cewa mun yadda Sa'ad bin Mu'az shi zai mana hukunci. To Sa'ad bin Mu'az kuma yana can masallacin Annabi, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanta ya jinya har dai ya samu sauƙi. Lam yakhruj ma'ahum li jurhin kana bihi, saboda yana da raunuka. To shine sai manzon Allah ya ce a aika ma Sa'ad bin Mu'az ya zo.
Saboda haka sai aka aika ma Sa'ad bin Mu'az, yana masallaci, fa urkiba himaran, aka ɗora shi akan jaki, ba zai iya hawa ba. Aka ɗora shi akan jaki yana tahowa har dai ya iso inda annabi yake sallallahu alaihi wa sallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kwana 25 yana kewaye da waɗannan Yahudawan. A nan inda yake akwai masallacin da ya yi. Saboda haka Sa'ad bin Mu'az sai gashi ya taho inda annabi yake. To shine hadisin da za mu karanta. Mu ci gaba. An Abi Sa'idin al-Khudri. Wannan hadisin riwayar Abu Sa'idin al-Khudri ce, Allah ya kara masa yarda. Anna nasan, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce wasu mutane nazalu ala hukmi Sa'ad bin Mu'azin, sun sauko akan hukuncin Sa'ad bin Mu'az. Kaga ya ba da labari ya ce wasu mutane, yana nufin Yahudawa. Ya ce wasu mutane, wato Yahudawan Banu Quraiza. Waɗannan Yahudawa su ne suka sauko ga hukuncin Sa'ad bin Mu'az al-Ausi. Fa arsala ilaihi, sai manzon Allah ya aika Sa'ad bin Mu'az ya zo. Fa ja'a ala himarin, sai gashi ya iso yana kan jaki. Falamma balaga qariban min al-masjid, a lokacin da ya iso kusa da inda masallacin Annabi yake, ba na Madina ba, masallacin da annabi yake yayi a nan unguwar Yahudawan, saboda an musu ƙawanya tsawon kwana 25, akwai inda manzon Allah ya yi masallaci. To lokacin da ya zo kusa da wannan masallacin, ƙalan nabiyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'tu khairakum, ku je ga mafi alkhairinku, shine Sa'ad bin Mu'az, aw sayyidakum, ko annabi ya ce ku je ga shugabanku. Kaga kalmar da manzon Allah ya gaya ma sahabbai, sahabbai suna gurin. Manzon Allah ya ce ku je wa mafi alkhairinku, ko annabi ya ce ku je ma shugabanku. To wannan kalma ita ce mahallin shahid. Annabi yana umarni ga waɗanda suke gurin akan su tashi su je wajen Sa'ad. Kaga kenan za su tashi saboda taron Sa'ad bin Mu'az, wanda yake nuna cewar ka tashi saboda taron wani babban mutum ya zo ba laifi ba ne. Annabi ma da kansa yake ba da umarni, ya ce ku tashi, i'tu, ku je. Kaga yana nufin ku je ku tare shi. I'tu khairakum, ku je ga wanda ya fi ku alkhairi, shine Sa'ad bin Mu'az. Babban mutum ne babu shakka. Kaji kalmar da manzon Allah ya faɗa, wanda ya fi ku alkhairi. Idan aka ce irin wannan kalma ta fito daga bakin manzon Allah, to kar ka kimanta girman wannan mutumin. Babu wanda ya san yawan girmansa sai Allah. Manzon Allah ya ce ku je ga mafi alkhairin ku, shine Sa'ad bin Mu'az. Au ko kuma ya ce sayyidakum, ku je ga shugabanku. Faƙala, to sai ya ce ya Sa'adu, wato bayan Sa'ad ya sauka daga kan jaki ya iso gaban manzon Allah kenan, ya samu guri ya zauna. Sai annabi ya ce ya kai Sa'adu, inna ha'ula'i, waɗannan Yahudawan, nazalu ala hukumika, na ce su zaɓi mutum guda ya yi hukunci akan abin da suka aikata, sai suka ce kai suke so ka yi musu hukunci, saboda haka sun sauko ga hukuncinka. Akwai riwayar da ta zo ya ce masa ihkum fihim ya Sa'ad, saboda haka kai za ka yi hukunci gare su. Kala sai ya ce Allahu wa rasulu ahaqqu bil hukmi. Sa'ad bin Mu'az ya ce Allah da manzo su ne mafi cancantar su bayyana hukunci, in ji Sa'ad bin Mu'az. Kala sai manzon Allah ya ce qad amaraka Allahu ta'ala an tahkuma fihim, Allah ya maka umarni ka yi hukunci game da su. Ka duba wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya bar hukuncin ga Sa'ad bin Mu'azu, an ɗauke shi ma daga manzon Allah, tunda annabi shi ya gaya musu. Manzon Allah shi da kansa ya ce musu ku zaɓi wanda zai muku hukunci. Da sun zaɓi wani Bayahude, manzon Allah zai ce bismillah. Sai suka zaɓi Sa'ad bin Mu'az, sahabin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a kira shi. Saboda haka Sa'ad bin Mu'az kuma da ya taho aka ce kai hukunci, sai ce a'a, ya za a ce akwai mai hukunci a doron ƙasa baya ga Allah da manzo? Har ma a nemi ya zo ya ce to ai Allahn shi ya ce kai hukunci. Kala Sa'adun, sai Sa'adu ya ce to sun ce sun yarda da hukunci na, abin da suka aikata ga hukuncinsa.
Ahkumu fihim, na yi hukunci game da su, an tuqtala muqatilatuhum, an tuqtala muqatilatuhum, a kashe mayakansu, mayakansu da suka haɗa kai da waɗancan gangami don su yaƙe mu su kashe mu, da hukuncin kisa ne a kansu. Wa tusba zurriyatahum, yaransu kuwa bisa ƙa'ida sun zama fursunonin yaƙi. Sai manzon Allah ya ce hakamta bi hukumin lahi, da ai kayi alƙalanci da hukuncin Allah. Aw qala, ko annabi ya ce hakamta bi hukumul maliki, kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin mai mulki. Anan da aka ce ko kuma, shakkanta wanda ya rawaito hadisin ne, ba wai ainihin Abu Sa'id al-Khudri ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qadaita bi hukumillah, kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin Allah. Wa rubama qala qadaita bi hukumil maliki, qadaita bi hukmil maliki. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, babun idza nazala al-aduwwu ala hukmi rajulin, hadisi na 343. Yana sahihu Muslim, babu jawazi qitali man naqaba al-ahda. Akan haka al-Imam Muslim yayi babi, mutumin da ya warware alkawarin zaman lafiya daidai ne a yaƙe shi. Ka'idar musulunci kenan, kuma ya dace da ayar Alqur'ani da kuma hukuncin manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri a riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 1768, ya ce falamma anzaluhu, a lokacin da annabi ya ce ku tafi ga mafi alkhairinku, kaga ba mutum guda ba ne, saboda Sa'ad bin Mu'az ba shi da lafiya, ya taho akan jaki, kaga kenan sai an saukar da shi, mutum guda ba zai iya saukar da shi ba. Wannan yasa annabi ya ce ku tafi ga mafi alkhairinku, wato ku je ku haɗu ku saukar da shi. Sai da aka haɗu kafin aka saukar da shi daga kan jakin. Falamma anzaluhu faqalu ya Sa'adu inna ha'ula'il qaum qad nazalu ala hukmika. Shine manzon Allah ya ce ya kai Sa'adu, waɗannan Yahudawa yanzu sun yarda da hukuncin da za ka yi musu. Sai ya ce hukumi nafidun alaihim ya Rasulullah, yanzu hukunci na zai tabbata a kansu in na yi? Qalu na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wa alal muslimin, su ma musulmai da zan yi wannan hukunci, hukuncin nawa ya tabbata a kansu? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Ƙala sai ce alaman hahuna, yanzu inda zan yi hukunci ya tabbata akan duk wanda yake wannan guri, wato yana nufin hadda manzon Allah. Sai manzon Allah da kansa ya ce na'am wa alayya, hukuncin da za ka yi ya shafe ni ni kaina, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce fa inni ahkumu fihim an yuqtalar rijal, to hukuncin da na yi musu shine maza, wato hukuncin kisa ne a kansu. Wa tusba zurriya, yaransu kuma a kama su sun zama fursunonin yaƙi. Wa tuqsamal amwal, sannan dukiyarsu ta zama ganima. Sai manzon Allah ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah min fawqi sab'i samawatin. Manzon Allah ya ce kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin Allah, kayi alƙalanci da hukuncin Allah daga saman bakwai, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato hukuncin da Sa'ad bin Mu'azu ya yi sai ya dace da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine hukuncin Allah, domin duk mutumin da ya ci amana na tsaron lafiya hukuncin kisa ne a kan shi. Allah ya kare mu. Wanda in ka dubi Alqur'ani, Suratul Anfal, Suratul Anfal aya ta 55, Allah madaukake ya ce inna sharrad dawabi inda Allah, mafi sharrin dabbobi a wajen Allah, alladhina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce, fahum la yu'minuna, waɗanda suke ƙin imani, alladhina ahadta minhum, waɗanda ka ƙulla alkawarin zaman lafiya da su, summa yanquduna ahdahum fi kulli marra, sannan suke warware wannan alkawarin a kowane karo, fahum wa hum la yattaquna, ba sa kiyaye Allah. Sai Allah madaukake ce fa idza fa imma tathqafannahum fil harbi, imma Allah zai gama ka da su a yaƙi, Fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaru. Saboda haka sai ka sa su zama abin misali ga na baya, in ji Allah. Ka sa su zama abin misali ga na baya. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul kha'inin. Idan ma kana tsoron akwai wasu kafirai waɗanda za su warware alkawarin zaman lafiya, to kar ka bari sai sun warware, ka fara sanar da su cewa alkawarin da ke tsakaninka da su yanzu dai an warware shi. Saboda musulunci bai yadda da cin amana ba, musulunci bai yadda da ha'inci ba. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah bai son masu cin amana. Misali shine akwai alkawarin zaman lafiya a tsakanin musulmai da wasu mutane. To sai musulmai suka ga alamar mutanen nan take-takensu suna nuna sun warware alkawarin, amma ba su faɗa ba. Ka san shi kafiri bai damu da cika alkawari ba. To saboda haka in musulmi ya fara ganin alama, shine Allah ya ce to kar ka bari sai an far maka. Ku musulman sai ku sanar da su cewa alkawarin da da ke tsakaninmu da ku yanzu mun warware shi. Shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu qad zaharu quraishan, sun riga sun taimaka ma quraishawa. Yanzu in ka dubi hukuncin Sa'ad bin Mu'az, ka karanta suratul Anfali, ayoyin da muka karanta ɗin nan, kai ka san hukuncin Sa'ad bin Mu'az da hukuncin Allah ɗaya ne. Shi yasa annabi ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah min fawqi sab'i samawatin. Hukuncin Sa'ad bin Mu'az ya dace da hukuncin Allah daga saman bakwai. Ka sake ka karanta ayoyin. Inna sharrad dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Suwaye? Alladhina ahadta minhum thumma yanqubuna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Me Allah ya ce? Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kaga Allah ya faɗi irin hukuncin da Sa'ad bin Mu'az ya yi ma waɗannan mutane. Saboda haka yasa hukuncin Sa'ad bin Mu'az sai ya dace da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya kawo wasu ayoyi guda biyu a suratul Ahzab, aya ta 26 zuwa aya ta 27. Allah maɗaukaki ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahlil kitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan hukunci da Sa'ad bin Mu'azu yayi shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Saboda haka maza mutum 40 manzo Allah ya sa aka kashe su gaba ɗaya. Illa Amru bin Sa'adin, daga cikinsu akwai wani mutum da ake kiransa Amru bin Sa'ad. Manzon Allah ya ce innahu kana ya'muru bil wafa, shi ma ba Yahude ne, yana cikinsu. Amma a lokacin da aka zo ana neman haɗin kan Yahudawan za a yaƙi manzon Allah, sai yake tuna ma sauran Yahudawan ya ce ku tuna alkawarin mu fa. Yana ta gaya musu, yana cewa ku tuna alkawarin da muka yi wa Muhammadu fa, ba za mu yaƙe shi ba, ba za mu ba da haɗin kai a yaƙe shi ba, ku tuna fa. Yana ta tunatar da suka ce a ba ruwansu. To shi yasa yanzu bayan an gama wannan sai manzon Allah ya ce ban da shi, saboda ai ya tunatar da ƴan uwansa akan alkawarin. Wannan ya zo a Kitabul Amwal na Humaidu bin Zanjawayh, shafi na 461. To kaga a wannan labari mun samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi masahabbai a lokacin da Sa'ad bin Mu'azu ya iso, manzon Allah ya ce a miƙe a tare shi. Wannan miƙewa da aka yi na taron Sa'ad bin Mu'az ya dace da abin da babu yake karantar da mu. Babu laifi don babban mutum ya taho ya zamanto ka tashi ka tare shi, shine umarnin manzon Allah. Allah ya samu gani. Sai hadisi na gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن حميد بن أبي حميد الطويل. حميد بن أبي حميد الطويل، أنا ce masa Humaydun الطويل، Allah ya mishi rahma. Wannan tabi'i ne. An Anasin, ya karɓo hadisi daga Anas bin Malik. Qala, Anas ya ce Ma kana shakhsun ahabba ilaihim ru'yatan minan nabiy, babu wani mutum wanda sahabbai suke son ganin shi fiye da Annabi Muhammad. Ma kana shakhsun ahabba ilaihim ru'yatan minan nabiy, babu wani mutum wanda sahabbai suke sha'awar su gan shi kamar Annabi. Shine sai Anas ya ce, wa kanu idza ra'awhu, su sahabbai sun kasance idan sun ga Annabi, lam yaqumu ilaihi, ba sa miƙewa saboda zuwan shi, lima ya'lamuna min karahiyatihi lizalika, saboda sahabbai sun sani Annabi ya kyamaci haka din. Da kun ga wannan hadisin ba wai karo yake da na baya ba. Anas yana ba mu labarin halin manzon Allah. Babu shakka babu wanda sahabbai suke son ganin shi kamar Annabi Muhammad. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho guri, su sahabbai ba sa miƙewa tsaye. Ba wai miƙewan zuwa taron Annabi ba, da za a miƙe don a tare Annabi ne, wannan babu laifi, ai kaga Annabi ya yi umarni da shi. Amma kawai saboda Annabi ya zo, babban mutum ne, saboda ya iso guri sai a mimmiƙe tsaye, manzon Allah bai son haka. Shine bayanin Anas bin Malik. Ya kamata mu bambanta tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin. Wato su miƙe saboda mai girmama zuwan shi, miƙewa don girmama zuwa daban ne da miƙewa don tarban mai zuwa. Ka miƙe don ka tari wanda ya taho guri, wannan sunna ne. Mun karanta hadisai kashi biyu a baya. Amma ka miƙe saboda girmama wani babban mutum, wanda shine abin da yake ya shahara a yanzu. Idan aka ce babban mutum ya zo guri, za a mimmike tsaye, sai ya zauna, sannan sai a zazzauna. To shi manzon Allah baya son haka. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 358, kuma yana Silsilatu Da'ifa ƙarƙashin hadisi na 364. Akwai bayanin da Ibn Taymiyya ya gabatar a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafin 374. Yace lam takun adatu salafi ala ahadin nabi, ba al'adar magabata ba ne a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa li khulafa'ihi rashidin, ba ma zamanin Annabi kadai ba, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, waɗannan zamunna masu albarka gaba ɗaya. Lam takun adatu salafi an ya'tadu al-qiyama kullama yarawnahu alaihi salam. Da an ga Annabi sai a miƙe tsaye saboda girmamawa, babu wannan. Zamanin Annabi bai kasance ba haka nan zamanin sahabbai, khulafa'ur rashidun ɗin nan ba a yi. Kama yaf'aluhu kasirun minan nasi. Ibn Taymiyya yake cewa kamar yadda kaga mutane da yawa suna yi, musamman masu mulki, ba haka yake ba a zamanin manzon Allah. Sai ya ba da hujja da wannan hadisin na Anas bin Malik, lam yakun shakhsun ahabba ilaihim minan nabi, babu mutumin da sahabbai suka fi son shi kamar Annabi. Wa kanu idza ra'awhu lam yaqumu lahu, amma duk da haka idan sun ga Annabi ya zo guri ba sa tashi. Me yasa? Lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalika, saboda su kansu sahabbai sun san Annabi baya son haka. Walakin rubbama qamu lil qadimi min magibihi. Amma idan ka karanta hadisi kaji an ce an miƙe don wani ya zo, to miƙewar da aka yi don a tare shi ne. Domin haka idan babban mutum ya zo guri, idan za ka miƙe ne don ka tare shi, wannan ba laifi ba ne. Amma idan za ka miƙe ne don girmama zuwansa, ba tarensa za ka yi ba, kana tsaye sai ya gama zuwa ya zauna kafin ka zauna, to ka yi abin da shi manzon Allah baya so, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lima ruwiya anna nabi sallallahu alaihi wa sallam qama li Ikrima wa qala lil ansar lamma qadima Sa'd bin Mu'az. Ya ba da hujja da hadisin Sa'ad bin Mu'az da muka karanta. A lokacin da Sa'ad bin Mu'az ya iso, sai manzon Allah ya ce qumu ila sayyidikum, a wata riwaya, amma riwaya bata zo a nan ba. Wa kana qad qadima li yahkum bayna Bani Quraiza, dama Annabi ya aika masa Sa'ad bin Mu'az ya taho saboda ya hukunci ga wannan Yahudawan Banu Quraiza, li'annahum nazalu ala hukmihi. Wallazi yanbaghi lin nas, shine malamin ya ce abin da ya kamata ga musulmai, Abin da ya kamata ga musulmi shine an ya'tadu ittiba as-salaf, musabar makanmu bin halayen magabatanmu na ƙwarai, alama kanu alaihi ala ahdi rasulillah, abin da suka kasance a kai a zamanin manzon Allah, musabar makanmu haka. To abin da ke faruwa shine mu musulmai ba mu damu da gyara abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah ba. Tunaninmu shine mu gyara sunnar ta dace da son ranmu, maimakon mu gyara halayenmu su dace da sunnar Manzon Allah. Allah ya samu gane. Misali, ai kai ka sani sunnar Manzon Allah ta riga zuwa Najeriya kafin Bature, ko kuwa ne? Sunnar Manzon Allah ta riga zuwa arewa kafin Bature ya zo. Kuma saboda haka Bature ya taho ya tarar da mu da addininmu da al'adarmu. To idan aka ce yanzu za a yi zama na tarayya ba laifi ba ne, amma sunanmu tana nan. Saboda haka duk abin da za a taɓa sunna mu ce ban da gefen nan a gyara. Amma sai aka ƙyale, sai aka waye gari sunnar Manzon Allah ta zama bakuwa. Saboda haka idan ka dubi tsarin makarantunmu za ka ga kusan duk wannan tsari ne na Banu Isra'ila, na Yahudawa. Idan malami ya shigo aji, duk ɗalibai dole su miƙe, dole su miƙe. Idan ya ƙi miƙewa to ya zama ɗan ta'adda ko? Kuma alhali sunna ce farko kafin Bature ya zo ƙasar nan. Idan kotu ne dole a wannan tsari ake. Duk taro da ake za ka ga a wannan tsari ake. Inda za ka ce ai mu koma ga sunnar Manzon Allah, sai a ce a wannan za ka kawo fitina. Wacce ce fitina? Wacce ce fitina? Rabuwa da sunnar Manzon Allah ne fitina? Ko kuwa gyara halayenmu mu dace da sunnar Manzon Allah shine ke zama alkhairi? Shine abin da malamin da yake faɗa. Yace wallazi yanbaghi lin-nasi, wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 374. Abin da ya kamata ga musulmai an yi atadu ittiba as-salaf ala ma kanu alai, musabar makawunan mu biyayya ga manzon Allah, musabar makawunan mu gyara halayen mu su dace da halayen sahabban manzon Allah, to za mu samu yardan Allah. Shi yasa Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. In dai muna so mu cimma yardan Allah sai mun bi tafarkin salaf. Kaga kenan duk abin da zai saba mishi mu yi ƙoƙari mu gyara. Wannan ba wani laifi ba ne. Ba a ce kar a zauna tare ba, amma kuma kar a taba namu abin da ya shafi addinin mu. Li'annahum nazalu ala hukmihi. Yana cewa fa innahum khairul quruni. Idan kana maganar suwa yafi dacewa a yi koyi da su, manzon Allah ya ce ƙarni mafi alkhairi a duniya shine ƙarninsa. Ashe idan ana neman mutanen da ya fi dacewa a koyi da halinsu, su ne sahabban Annabi Muhammad. Wa khairul kalami kalamullah. Manzon Allah ya ce duk wata magana in dai magana ce mafi alkhairi ita ce ta Allah. Ya ce wa khairul hadiyi hadiyu Muhammadin. Duk wata al'ada in dai ana neman mai albarka to al'adar manzon Allah ta fi kowace. Duk waɗannan sun tabbata. Fala ya'dilu ahadun an hadi khairil wara. Malamin ya ce bai kamata musulmi ya kauce matafarkin mafi alkhairin talikai wanda shine Annabi Muhammad ba. Wa hadi khairil quruni ila ma huwa dunahu. Bai kamata musulmi ya kauce ma wato al'adar mutane mafi alkhairi a duniya wanda Allah ya faɗa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Alqur'ani ne. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'ummar da aka fitar da su a tarihin duniya gaba ɗaya. Tarihin duniya babu mutane kamar sahabban manzon Allah. To sai aka waye gari halayen nasu muke ganin ba shi ba ne. Yace ila ma huwa dunahu. Wasai muna zaɓen halayen da aka samu na wasu mutane da suka zo a bayan sahabban Annabi Muhammad. Ya ce wa yanbaghi lil muta'i Allah yuqirra zalika ma'a ashabihi. Ya kamata duk wani malami ya tabbatar da irin wannan sunna ga majalisinsa. Kar ka yadda a samu a majalisinka idan ka taho guri jama'a za su miƙe, sai ka zauna su zauna. Wannan ba tafarkin manzon Allah ba ne. Bi haythu idza ra'awhu lam yaqumu lahu illa fil liqa'il mu'tadi.
Abin da ya fi dacewa idan an ganka, to lokacin da aka miƙe, ana miƙewa ne saboda za a tare ka. Idan ba tarenka za a yi ba, to kar ma a miƙe. Wannan shine halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa ammal qiyamu liman yaqdamu min safarin wa nahwi dhalika talaqiyan lahu fa hasan. Amma mutum yayi tafiya ya dawo, saboda ka zaka tare shi sai ka tashi, wannan ba laifi ba ne, ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana min adati an-nasi ikramul ja'i bil qiyami walau turika la'tuqida anna dhalika li tarki haqqihi aw qasdi khafdihi wa lam yu'lam yani al'adatu al-muwafaqa lis-sunnah fal aslahu an yuqam lahu. Shine ke cewa idan larura ta sa wani saboda jahilci, domin ana iya samun mutum mai jahilci wanda bai san sunnar Manzon Allah ba, saboda haka idan ya taho, babban mutum ne, babban mutum ne ya taho guri, sai aka ƙi tashi, sai yake ganin an raina shi. Shine Ibn Taymiyya ya ce to idan mutumin yana da jahilci, kar ka ƙi tashi ɗin, ka tashi. Idan ka tashin saboda girmama shi, a hankali sai a karantar da shi abin da sunna ta nuna. Kaga yana gwada cewa shi musulunci ana yin sa ne gwargwadon yadda za a samu maslaha. Fal aslahu an yuqamu lahu li'anna dhalika aslahu li dhatil bayyini, saboda wannan shi zai gyara zama a tsakani. Zaka samu akwai mutumin da bai karanta sunna ba, bai sani ba, saboda haka da ya taho guri sai zama babu wanda ya tashi, ana kallon sa an mar muzurai, sai ce kai waɗannan ko makiyana ne. To tun da bai san sunnar Manzon Allah ba, in ya taho ku tashi. Shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace idan ya taho ku tashi saboda girmamawa, amma da sanin cewar kuna da niyyar za a nuna masa gaskiya komi daɗewa. A yi ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah shine tsira. Yana cewa saboda ƙoƙarin shirya tsakanin mutane, wa izalati tabagudi wa shahna, a yi ƙoƙarin kawar da abin da zai iya kawo ƙiyayya a tsakanin zamantakewa, abin da zai kawo gaba, duk abin da zai haifar da shi a yi ƙoƙarin kawarwa, musamman idan dai ya shafi tabbatar da sunna ne. Ita sunna tabbatar da ita abu ne mai sauƙi, ana la'akari da maslaha. Yana cewa adatul qaumil muwafaqa lis sunna falaysa fi tarki zalika idha'u lahu. Dan ya kasance mutum an yi mar wannan saboda ƙoƙarin gyara tsakani da kuma shirya al'amari na mutane kar a samu gaba da ƙiyayya, wannan ba laifi ba ne. To da mun so mu kai har ga hadisi na 947, amma ba zai yi ba. Dalili kuwa saboda shi ma hadisin nan yana buƙatan bayani mai tsawo. In ka lura da hadisan da muke karantawa, kowanne ya ɗauki bayani mai tsayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka dace da faɗa daidai. Kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Wani yake tambaya ko ana saukan Alƙur'ani a ƙarshen wata don samun zaman lafiya? Ba haka manzon Allah ya ba. Mutane su rarraba Alƙur'ani ma juna su karanta da nufin a samu zaman lafiya, sun shirya ma kansu ne, sun shirya ma kansu, ba su da hujja da hadisin manzon Allah. Bid'a ce. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.